Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Allahumma ij'al amalana kullaha salihan waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a. Yan uwa masu kallo da salamu a cikin wannan tasha mai albarka Africa TV 3, a shirin mu na mu taru mu gyara, wanda cibiyar Nasiha Foundation ta ɗauki nauyin kawo mana. Ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatu mu na littafin Riyadul Muhtasibin, wanda bajimin malami Dr. Abdullah Watban ya rubuta. Yau za mu yi hadisi na 27 wanda yake magana akan ihtisab ala man nahaba nuhba, hani da Mansulam ya yi da inkari ga mutumin da ya yi ƙwace ko ya yi wawa. An san wawa ko? Shine a kawo abinci, mutum ya zo ya ɗibi adadi mai yawa, ko a je wajen ɗaurin aure mutum ya zo ya ɗibi goro da yawa ko sweet da yawa, ya ɗiba ya sa aljihun shi, yanda idan da za a ba sauran mutane sai da su tashi ɗaiɗai, shi kuma ya tashi wajen 20. Yana cikin ma'anar nuhba. Ana fassara ta ƙwace so, amma wawa da mutanen Sokoto zan suna cewa wasoso a cikin kaya a wajen abinci ko abin da za a ci, shine ainihin ma'anar kalmar annuhba. Don haka idan aka zo za a raba abu, mutum ya kwata ko ya ɗiba kafin a raba, ko ya ɗibi sama da nashi a wajen rabo ba tare da izini ba, to wannan ana ce mashi wawa. Hadisin Kulayb, an Kulayb an rajul min ansar. Kulayb tabi'i ne, ya rawaito daga wani daga cikin sahabban mansulam daga cikin ansara. Qal kharajna ma'a rasul sallam fi safarin fa asaba an-nasu hajatan shadida wa juhd wa asabu ghanaman fantahabuha fa inna qudurana la taghli إذ جاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي على قوسه فأكفأ قدورنا بقوسه ثم جعل يرمل اللحم بالتراب ثم قال إن النهبة ليست بأحل من الميتة. رواه أبو داود. Ce mun kasance muna tafiya, mun tafi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiya ce kuma ta yaƙi. Fa asaban nasu haja, mutane suna cikin buƙata da rashi sosai, wa juhud, an wahala a tafiyan. Wa asabu ghanaman, sai aka samu ganima ta dabbobi, ƙananan dabbobi, tumakai da awakai. Fantahabuha, sai kowa ya ja ya ɗiba ya ƙwace kafin a raba, suka ɗiba aka je aka yanka, kowa ya je ya samu gefe ya dafa, yana dafawa a tukunyan shi. Fa inna qudurana la tughli, shi tukanen mu suna zaɓaɓɓaka, nama ya kusa da huwa. Ja a rasulullah sallam yamshi ala qausi, manzon Allah sallallahu ya zo yana tafiya akan wato kwarin shi, yana dogara akan ƙausin shi. Fa akfa qudurana bi qausi, sai ya dinga sawa a kwarin yana tunkuɗa tukanen mu. Thumma ja'ala yarmulu al-lahma bit-turab, yana turbuɗe naman a ƙasa. Thumma qala inna an-nuhba, ai ƙwace da wawa, laysat bi ahli min al-maita, ba tafi halasci daga mushi ba, ma'ana ba wani bambanci, duka kayan haramun ne. Wannan ba a raba ganima ba, ko je ko kwato ko zo kowa ya ɗiba ya dafa, wancan mushi kuma shi ma dukkan su Allah subhanahu ta'ala ya haramta su. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba. Wannan hadisin Imam Abu Dawud ya rawaito shi. A cikin wannan hadisin za mu samu fa'idoji. Daga cikin fa'ida shine imam, shugaba, ya dinga yin ihtisabi, ya umarni da aikin alkhairi, ya hani mummuna a cikin wato mabiyan shi, talakawan shi da kuma rundunar shi ta sojoji. Na talafa, na watsar da abin da suka samu dukiyar da ba ta halas ba, ba ta hanya ta halas ba, domin ladabtar da su, domin wannan zai sa kowa ya ɗauka. Da wasu cewa yi kawai a bari ba za su gane ba, amma da ya ce akfi ulqudur, kamar yadda cikin wani hadisi, ku zubar da abin da ke ciki. Wa kassiruha, wata ruwa ya ce ku kakkarya su, ce au nakfi'aha wa naksilaha, ko dai mu wanke tukanen ba sai mun karya ba. Su da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yi wannan ya sa kowa ya ji a jikin shi cewa lalle wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Kuma wannan yana nuna cewa halaccin yin ihtisabi da hannu, hani daga mummuna da hannu, idan kana da iko Kana da ƙudura. Buga misali, musulmi ce da mushi da wannan duk ɗaya suke a wajen haramci. Don haka kowa ya san cewa baya halatta ya ci mushe. Su haka musulmi ce to wannan ma kamar yadda wake wancan shi ma baya halatta. Wannan kenan hadisin da musulmi ya hisabi akan nuhba, wato yin wawa ko ƙwace ko ɗaukan abu kafin a raba, a lokacin da aka zo cewa kowa yana da haƙƙi a raba a bashi, mutum ya yi wawa ko ya ɗibi nashi ya ja gefe, to wannan musulmi ya yi inkari da hannun shi. Hadisi na gaba da za mu karanta a cikin wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi inkari akan mu'amala ta riba. Sanin mu ne cewa riba haramun ce. Riba na cikin manya-manyan zunubai wa'inda Allah subhanahu ta'ala ya haramta a cikin littafin shi. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta, ya faɗi girmanta, ya faɗi wato tsanani a fushin Allah subhanahu ta'ala akan riba, har ya sa cikin manya-manyan zunubai wa'inda suke halakarwa, kaba'ir, manya-manyan kaba'irai. An Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala ja'a Bilal ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam bi tamrin barni. Bilal ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani dabino wanda ake cewa barni, nau'i ne na dabino wanda yake galibi cycle ya fi yellow yellow. Yana cikin tamr wanda yake dabino wanda yake wato mai kyawu sosai sosai, wanda Larabawa suna son shi. Faqalahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam min aina hadha? Sai ina ka samu wannan? Qala Bilal kana indi tamrun radi. Da ka aike ni na haɗo tamr a Khaibar, to mun anshi dabino wanda yake baya da kyau. Fa bi'tu minhu sa'aini bi sa', sai na saida wato mudu biyu da mudu ɗaya, na sai ɗaya wannan. Shi wancan maran kyau sai na ba da mudu guda biyu, sai a bani mai kyau mudu ɗaya. Linut'ima an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ci dabino mai daɗi. Fa qala nabi inda zalika uwa uwa ainu riba. Sai ce awwa awwa au bidam, ce kai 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 kai, ai wannan kai conka, wannan ainihin riba kenan. Awwa awwa ainu riba, la taf'al, walakin idza aradta an tashtari bi tamra bi bai'in akhar. Ce kada ka yi haka, idan kana so ka siya to sai ka sai da wannan dabinon mara kyau, ka sai da shi ka karɓi kuɗi, sannan sai ka sai dabino mai kyau da kuɗinka. Sun mashtare. Imam Bukhari da Muslim suka rawaito wannan, lafazin Imam Bukhari ne. Sanin kowa ne cewa Allah subhanahu ta'ala ya haramta riba. Manzo Allah sallallahu ya ce akwai abubuwan da suke ana ce musu ribawiyat, wato riba na cikin su. Baya halatta a sai da kalan su ɗaya da ɗaya da fifiko. At-tamru bit-tamr waz-zabibu biz-zabib, tamr da tamr, zabib da zabib, da zahab da zahab, da fidda da fidda, duka baya halatta a sai da irinsu da irinsu da fifiko. Ma'ana idan kana da dabino wanda yake mai kyau da kuma dabino wanda yake bai da kyau, to baya halatta ka ce ba ni buhu biyu mara kyau in baka buhu ɗaya mai kyau, saboda duk sunansu dabino, ko da ko wani ya fi wani kyau. Sai dai ka sai da buhu biyu ɗinka mara kyau ka siyo buhu ɗaya mai kyau. Haka shinkafa, da shinkafa 'yar gwamnati da shinkafa bahausa, duka sunansu shinkafa a musulunci, duk jinsi ɗaya ne. Da dawa fara da dawa ja duk jinsi ɗaya ne, da masara fara da ja duk jinsi ɗaya ne, da tsohuwa da sabuwa duk jinsi ɗaya ne. To baya halatta ka ce ka bani buhun masara biyu sababbi in baka ɗaya wadda take suna, wato wadda ta shekara. Baya halatta haka, sai dai ka sai da wannan da wannan. Haka zinari, idan kika je kasuwa baya halatta ki ba da zinarin ki tsoho ko karyayye ki ce gashi nan a baki wanda yake sabo. Ba a haka, sai dai ki sai da tsohonki, a auna gram nawa ne, a sai da shi, a mashi kuɗi, a baki kuɗinki, sannan sai ki ɗauki sabo a yi ciniki ki bayar. Haka shari'ar musulunci ta zo da shi. Baya halatta duk abubuwan da suke jinsi ɗaya a sai su tare da fifiko, cewa wannan zan ba da gram 20 a bani gram 10 wancan, baya halatta. Sai da ka sai da gram 20 ɗinka tsoho ko karyayye ko ɗan Dubai kana so ko ɗan Indiya kana so ka sai ɗan Saudiya ko ɗan Imarat, sai ka sai shi, shi kuma daban. Wannan shine abin da musulunci ya zo da shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna wa Bilal cewa wannan ainihin riba kenan, ka sai da dabino da dabino, ko da ko mai ɗaya mai kyau ne ɗan mara kyau, A'a, ba a yi, sai dai ka sai da wannan daban, ka sai wannan daban. Wannan shine abun da shari'a ta zo da shi. Don haka manzo Allah sallallahu a cikin wannan hadisin ya yi ihtisabi, ya hana Bilal cewa ya irin wannan aiki, ya nuna masa cewa riba ce, ainihin riba wannan ita ce riba. Don haka manzo Allah sallallahu ya hana shi. Don haka manzo Allah sallallahu duk da shi aka so a daɗaɗawa, a kyautatawa, manzo Allah bai kalli wannan ba, ya kalli me gaskiya al'amari, me abin da Allah ke so. Don haka sai yake cewa a canza, a koma a bi mu'amala ta shari'a wadda shari'a ta yi da ita, domin ita ce za ta ba mu tsira. Na'am. Daga cikin abubuwa da za mu koya a cikin wannan hadisin, manzo Allah sallallahu ya yi tafi a hankali wajen inkari ga wanda ya yi bai sani ba. Bilal bai san wannan hukunci ba, manzo Allah ya ce awwa awwa ainu riba, ya faɗa mashi yadda zai yi. Don haka ana yi wa ihtisabi da bayanin kuskure a cikin mu'amala ta kasuwanci da dalili na shari'a wanda ya zo da shi. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ce mashi cewa riba ba ce, sai da ya faɗa mashi me badil, maimakon shi wanda shari'a ta yarda da shi. Don haka idan ka yi wa mutum bayani ko ka faɗa mashi cewa ya kuskure, to faɗa mashi kuma me daidai wanda shari'a ta yarda da shi. A wannan shine ƙarshen karatunmu na yau. Mun karanta hadisai biyu. Hadisi na farko akan hani daga wawa da wasoso, hali na kuma hadisi na biyu akan hani daga yin mu'amala ta riba. Riba zunubi ne mai girma wanda Allah subhanahu ta'ala ya haramta shi, kuma manzon Allah sallallahu ya ƙara bayani akan haramta shi cewa daga cikin abubuwan da aka haramta riba mun faɗi cewa akwai abubuwan da idan suka kasance suka haɗu ba a yin ciniki da su tare da wato fifiko. Me ya haɗa su? Wato wa'inne kalan abubuwa ne aka hana cewa a sai da su da irin su tare da fifiko? Wannan shine abin da muke buƙata a yi mana bayani a cikin wannan darasi. Tambayan mu kenan. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace, ya ba mu rabo sa'a. Wassalamu alaikum.